Ya kamata a ce shi ma ya soma wasan barkwanci a Najeriya, saboda ko Nollywood ko Kannywood ya shiga guda, saboda a san inda ya fuskanta. Bari dai in ɗan warware maka zaren da yake tafiya a ƙasa. A duka wa'innan da kake ganin kungiyoyi da suke faman shirye-shirye ko za su tsunduma yajin aiki, a baya ai kaga yadda kotu ta dakatar da su da barazanan cewa ma za a kama su suka ce za su yi. To kwatsam sai aka ce maka wai su ne za su yi yajin aiki na kwana 2. Shin ba za ka iya cire goro a cikin miya ba? Abubuwa ne wadda yake da nasaba da ita wannan yanke shari'a da za a yi gobe. Shi yasa kake ganin sun shi wa'innan karnukan farautan suka daka tsalle suka shiga. Idan ba gwamnati a ciki, babu yadda za a ce maka duka wa'innan masana'antu, duka wa'innan Sun daka sun tsunduma tsundum.
duka gaba ɗaya kowa ya bayar da haɗin kai.
Lokacin da aka tashi za a yi a wata 2 da yake baya, na ce shi Joe Ajaero ne aka bashi shi kaɗai yake tsaye a wuri guda.
Kwarai da Kowa ya watse.
kowa ya watse. To garin ya yau kuma suka taho gaba ɗaya suka ce za su tafi yajin aiki. Yana da nasaba akan abin da zai
Kuma na kwanaki 2 na jan kunne.
Yana da nasaba akan abin da zai faru gobe. Kusan yanzu kowa ya leka ya gani, babu babba ba yaro wurin handama abubuwan da za a samu a zuba a aljihu. Lokacin da shi Joe Ajaero ne yake shashin wutar lantarki, ko shugaban 'yan kungiyan wutar lantarki, ya jajirce, amma a yanzu kan na ga kamar lokaci ne da za a dan samu na goro da za a iya yin wasu 'yan gidaje haka na cikin Abuja da za a warware. Kamar kusan duk wanda aka ce maka ya riƙe babban kujera a Najeriya yana lalacewa ne fiye da yadda abin da yake a baya da yake. Don in ka ɗauko tarihin shi, ka ɗauko irin gwagwarmayan da ya yi, masu gwagwarmaya ne sosai. To amma kuma daga bayan aka zo aka ce ga wannan kujera da ya riƙe, za a ce to ma ai karen farauta ma ya fi shi ƙarfin ƙwazo da sauransu. To wayannan abubuwa yana da nasaba da abin da zai faru gobe. Kusan kowa da kaji ya ce maka ya shiga, wai da sunan talaka, ba wani talaka a ciki, ba talakan komai. Don inda da talakan ake yi, wancan karo da aka yi yunkuri da an yi. To amma da shike kaga yanzu ba na talakan ba ne, na su da suke riƙe da madafan iko ne da yake da nasaba da abin da za a yanke gobe. Shine kaga kowa ya zo ya tsunduma gaba ɗaya a ciki, wanda shi kaga kan jirgin gaba ɗaya shi ya kaɗa rigan shi ya yi gaba. To ka san ai abu ne kawai wanda ba ta da wani nasaba. Duk wani abin da ake ce maka za a yi a wata 2, shin wani nasara aka yi? Jiya da aka zauna da shi ministan kwadagon, me ya faru? Ba kawai an zauna ne an yi hira, kowa yana zarewa juna idanu, aka yi dariya, aka ɗauki hoto, kowa ya watse ba don
An yi rahotanni sun nuna cewa sun ƙi su saurari shi ministan kwadago Simon Bako Lalong ma su ba shi kunne domin a yi wannan zama.
Eh to ka san abu ne da ya shafi, kar ka manta, bari sake tono maka wani. Me yasa ake samun FAAC allocation kowane wata yanzu yake wuce trillion, kusan trillion 4 a kowane wata da ake samu? Za ga kamar watan da ta wuce nan ce maka trillion 3.4 da ɗigo huɗu aka ce an raba wa jihohi. Shin hankalinku bai taɓa ba ku san me yake faruwa? To wancan kari da aka ce za a yi na su wa'ida suke riƙe da madafan iko, gefen shari'a, gefen zartarwa da har da su gwamnonin jiha da sauransu. Karin can da aka ce za a yi na 114 an riga an yi shi, shine yake reflecting a ita wannan FAAC din allocation ɗin da yake shigowa na kudade da yake. An riga an yi wancan. To amma kaga abin da ya shafi talaka da ma'aikaci, me yasa ba su haɗu sun yi kai ba na ƙarerayi da ƙaryar da suka yi da kuma faman cewa suna saka zare ne na wai da suke riƙe da madafan iko su ce wai za su tafi wata 2, wai za su tafi kwana 2. Duka wayannan ƙarerayi ne da abin da ya shafi harkar siyasa, kuma yana da nasaba da irin hukuncin da za a yanke ne a gobe. Shi yasa kake gani aka ɗauki wannan. Amma ƙarin da ya kamata a ce an yi wa talaka da kuma abin da ya kamata a ce talaka ya samu, kaga ba a yi maganar su ba yanzu. Har yanzu ana jan kafa shi da aka ce za a yi a watan 8, yanzu an mai da shi watan 9, watakila sai watan 12. In su wa'annan shugabannin ƙungiyoyin kowa ana iya ganin shi da Ghana must go, to shikenan. Su wadda suke kasa kuma za a ce su saurara, akwai wani shiri da ake musu, irin alƙawuran da aka yi shekara 8 wa talaka cewa ana nan, ana nan, ana zuwa, gashin ta iso, amma kuma ƙarshe daga baya aka zo aka ce ga irin abin da ke tafiya.
Sai ka ce jirgin abincin da ake cewa jirgin ruwan da ya kawo kayan abinci Najeriya tsawon
To ai shi yasa kake ganin yanzu duk wani maganan da wani wanda yake riƙe da madafan iko ya ɗauki alkawari, za ga sai ana kallon shi, saboda in dai alkawari ne bai yi kamar yadda aka yi a shekara 8 nan da ya wuce ba, sai an leka an ga an gasa ku irin tasire, aka juya ku ta nan, sai a ce muku kwanan nan gashi nan abin tana zuwa, ta iso, za ta wuce. Yanzu an zo gaba ɗaya ba sama.